To, madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannun ku dai, kuma ina gaishe ku. Mimi na taku Universal gida gida, loko da sako, Maka da Madina, cikin ruwa, cikin maliya, cikin teku ba. Na fito kuma daga cikin kifi. Yanzu za mu ɗora a cikin shirin namu na Kaddara ga bazawara ta ɗan salo, bazawara mai kotu, bazawara jan wuya, bazawara mai biredi. Ta bazawara mai gori. Ke suna naki ba suna da yawa ma wallahi a rasa wanda ma za a miƙa miki. To a shirin da ya gabata da ni da masu sauraro mun ji inda kike ba mu labari, kuma bayan kin hayo kuma ci gaba da zaman nan naku sai gori. Gorin cewa ɗa namiji, gorin cewa kamar irin shi ke ce kika amfana ba shi amfana ba, da irin dai waɗannan abubuwan da yake ta miki ana ta yi. Me ya ci gaba da faruwa?
To abin da ya ci gaba da faruwa dai shine wannan gorin. Gani yake gaba ɗaya ma a auren kamar ni ya rufa asiri, ni ya suturta, ni ya mayar mutum. Saboda ya zama wa 'ya'yana kariya, mun fita daga tozarcin mu kwana a can mu tashi a can, sannan kuma ina ta yawo da 'ya'ya duka mata. Yau gashi Allah ya bani wani jinsi da yana tunanin tunda duk zancen shi da za su je su yi da tsohon mijin nawa sai ya nuna mishi irin namiji yake so. Eh, daman ai ya gaya min namiji ne a cikin ki. Nace to shi ya halitta ɗa namiji, nace kuma shi Allah ne, ta ya zai gaya maka? Na ce maka matsafi ne, mashiriki ne, baka yadda. Na yadda wallahi, na yadda magana ki babu ƙarya. Shi na rantse da Allah shi ya gaya min cewa namiji zaki haifa. Namiji zaki haifa. To kuma gashi maganar shi ta tabbata. Sai to ai shi kenan. To idan shi ne fa, idan kuma ana daɗi kenan, in ba a daɗi kuma sai ringa ɗan yana zaune ringa ce Allah ya kashe ɗan.
Inna lillahi.
In ya mutu ai na rasa. Kaman gani yake wata damuwa ya yaye min da dukkanin wani kunci. Idan muna daɗin zai ringa bani labarin cewa ai gashi gashi daman ya ce min zaki haifi kaza, zaki haihu, ciki ne da ke, tun ina ƙaryata shi. Ya ce ni ban taɓa ce mai eh da gaske kina da ciki ba, eh da gaske, saboda ina tsoron al'amuransa. Ina tsoron al'amuransa saboda yana ɗan nuna mai shi ma wani irin yan siddabar a haka. Tun da na taɓa bashi labarin yadda yake zuwa da allura ya ringa daka ta cikin hancin shi tana tafiya.
Na gane.
To daman shi ma ya ji wannan labarin. To sai ya zamana ya zama munafiki a tsakani. Izungure ni iji tarihin sani ma tun ije izungura iji nawa.
Na gane.
Kin gane in ya samu abun gori.
An yi rigima,
Sai ya zama na tunda kayan gorin ya kare, sikila ce yi kanwasa na da shi.
Duk an gama da
Bazawara ce ni, uwarsa aurenta uku, uban shi ne na huɗu. Kannan shi an sake su rana ɗaya su uku. Kin ga duk yanzu miye abun gori ya rage.
Ya ƙare.
Eh, yan uwa ba sa taimako na, to ai shi ma yana da yan uwan, tunda sun san bai da aiki, me yasa ba zai su taimake shi ba? To kin ga duk Mun zama iri ɗaya, yanda ba a taimaken ba.
Mun zama iri ɗaya.
Dan dama ina gaya mai daga ya fara gorin, eh yan uwa a ce kaza, in ce ka san yanayin zumuncin yanzu sai a hankali. To yanzu inda zaka duba kai ma kaga su wance su wance, ai ya kamata tunda da damar su su ma su kawo mana isa kawo mana manakin ɗebo bataliya a zo a cikin. Nace a'a, ko kai kadai suka yi wa kaɗan zuba aljihunka, ai ka sa kati dai, ka san rayuwa sai da kati, ba lallai ni din ba. To dai sai in kawo mishi cewa Eh, to ai su ma dai can din babu zumuncin.
Ɗan gida.
Sai kuma in shiru. Da akwai lokacin da na taba kiran wani dan uwan nasa, nace ga halin da ake ciki fa, gashi ba shi da lafiya, nace dan Allah ko dan a taba ne su haɗa kuɗi su siya mai ya dinga dan zirga zirga a gari dai. Wani lokacin wannan damuwar tana yawa, dan zuciyarsa an ce ta kusa tabuwa lokacin.
Subhanallah.
Sai na ce musu ai ga abin da za su yi, babu masifa ce, wanda da yake ma'aikaci ya saba zai yi salari, zai saba zai yi kaza da matarsa da 'ya'yansa, yanzu ya rasa, su tausaya su yi wane ne. Daga ƙarshe sai ya juya magana, eh kin lallaba 'yan uwa nasa, sai mun mashin rinka a taba ina ka miki kuɗi kina ci ko ke da 'ya'yanku ku ci ku rayu. To in gorin ya tashi kenan. To gori kuma sai ya zamana sai aka dawo kuma gorin ai ni din ma fankoci ban da wani amfani, wanda ya je ya amfana da budurci na shi yana can ya wulaƙanta ni, ya auri wata yana rayuwarsa, shi kuma irin ko dan gyaran nan ma ba zan yi ba na mata da ake. To yanzu dan Allah an ta Asma'u ina gyara zai yi? Kana nema yanzu kin samu kuɗi, kin siyo garin kwaki kin ci, a'a sai ki je ki ce bari ki fasa siyan wannan garin ki sai maganin mata ki sha saboda kina da miji. Ai ba mata shi ake ba. To nan ma gori sai ya ce wai ai daman ya ce min kaza, ya ce min kaza, anya wance ku ba kazan nan da ake faɗa gaske ba ne. Haka dai cin mutunci, cin zarafi yayi ya banni. Wallahi sai da ta kai ta kawo, idan na je kemis ko asibiti aka auna BP na ya hau, sai dai in ɓoye. In har ya san cewa ai yau bipin nan ya daga, shikenan sai ya fara ai kwa jiya naka haɗu da mu, to ba dole ke BP ba, jiya muka ga wani, jiya na je gidansa, har ma sai dawo ya daina ɓoye min ma ya je gidansu ko bai je ba. Na je gidansu, abokina ne, kin isa ki raba ni da abokina?
To fa.
Na ce to ta ina Kuka haɗu ba ta sanadiyya tun da dai yanzu hakkin riga kin haifi ɗa da ni, yanzu tun da ba zan raba wance da wane ba, ni ma ba za ki raba ni da shi ba. Da jini na da jininsa ya zama duk abu din nasa ne.
To fa. Ya zama abu ɗaya.
Eh, dai ya zama abu ɗaya, don haka su sun zama ƴan uwa. Kin gani ce ba ƴar uwarsu ba, ni ce bare. To in har sun yarda ni sun zama ƴan uwa, ƴaƴana ƴan uwansu ne, ni ma ai ƴar uwarsu ce, sai su ɗagan ƙafa.
To.
To kin ga shi can har gobe ba a daina fa shari'a ba. Ana nan ana duk wannan abin da ake ana nan ana shari'a.
Duk wannan abin da ake ana ta
Na jajje da tsohon cikin yaron nan, na jajje da tsohon da jaririn yaron nan. Wallahi ana nan.
Wajen shari'a.
Eh, wajen shari'a wajen to har ta kai ta kawo matarsa sai ta samu wani makami, duk inda ta zo ta tara mata ta yi ta ba su labari na, ta yi ta nuna na, ta yi take tana da baki, tana da surutu.
Shari'a ta ƙi mutuwa.
Babban mace ce, dan shi kanshi ma baban yaron na ta girme shi. Sai ta ringa cewa wai ku tsaya ku ji, sai ta kirawo mijin nawa a waya.
A majalisa.
Eh, sai ta ce ba kai ne ran nan da ka zo gidanmu ka ce wance kaza, wance kaza, wance kaza? Eh, sai ba ta amsa. To kun ji ko? To mijinta ne na yanzu.
Inna.
Ni kuma ina mijin na take kirawa, sabon mijin na take kira.
Mijin naki take kira ne? Sabon miji ake kira a
Eh, har tana da number shi.
Ita ma kanta.
Wallahi tana da number shi.
Wannan ni jagwalgwalo.
Eh, shi ba zai kira ta ba, amma in ta kira ko tambaya ko a ina take, ba ta da tararrabin ta kira shi ta mishi tambaya ya ba ta amsa. In tana ba da hira tana tana ba da hira a kaina, sai ta ce tsohon mijin nata ma yanzu shi ma muna tare da shi, shi ma ta zama mai kaya, asiri take yi ta asirce su, sai dai in sun kuɓuta kaza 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 kaza.
Tambaya mabuɗin ilimi ke.
Shi ma kun ji yanzu kan zo. Shi kuma sai in ga mishi lokacin da kuwanta ta kira ka a waya ina gurin. Sai ta to tambaya me ta kira ni a waya, sai in ce da ta kira ka kaza kaza kaza, tambaya na ta ce wai ba ni ne mijinki ba, to zan yi ƙarya ne? Na ce eh. Ba ƴaƴan suna guri na ba? Zan ce eh. Haka dai abin ya zama na tozarci iri daban-daban, wai har tana da damar da za ta zo ta yi sallama da mijina ta fita su tattauna akan wata magana.
Su tattauna don jaraba.
Eh.
Rayuwa ta kullum kunci, a farke ne ko kuma bacci.
Kai.
In ne magana sai ce ina ruwa na, tunda ba a kasa da ni ba, ni na fiye faɗa, na fiye bala'i, in ba dai so nake in jawa kai na jaraba ba, ina ruwa na da alakar su, su je mana koma me za su yi, tunda dai ba a ambaci sunana ba, sai in bari in an ambaci sunana an ce guna suka zo, sai in bala'in.
Tukunna.
Eh, ni kuma bala'in da nake saboda me za su ringa halaka da shi. To shi kuma sai ya ce wa ina ruwan shi, ai dai na san ba za a haɗa kai da shi a cutar da ni ba, duk abin da za su gaya mai dai ba dai ya ji ba ne ya bari a can. Na ce ka ji ka bari a can, kuma daga bani ka zo ka mun gori. To sai ya zo dai ya babba na haƙuri, ki yi haƙuri raina ne ya ɓaci. In kwar zuciyarsa ta taso ya ce ke ɗan gyaran nan ma na mata kin zo mun fanko, ba wani ɗan kaza, ba wani ɗan kaza. In ce to ina na samu kwanciyar hankalin kai ba aiki ba, ni zan fita in nemo, in na fita na nemo kuma ka ce ban baka ba. Yanzu ni fa lauyi ya ƙara a kaina, ga ɗana kuma haifa, ga kai ka na aura. To wanda da kaga iya ciki na ne da na ƴaƴana, yanzu firgicin da nake ciki ya fi na da. Sai ce eh, hadda naka ga jariri.
Hadda naka.
To ka gani, eh, daman ai an faɗa shayarwar ɗa mace da nama na, to ke ba barkanki ba ma ne miki sanadiyyar samun ɗa namijin. Gori dai in gaya miki, gori dai. Sai da na gwammace da ma mace na haifa da na safa haifa in haɗa ƴaƴana mata, watakila zan samu sukuni. Haka dai rayuwan nan babu daɗi ita ma. In ni ce tallan can, ni ce yawon can, ni ce ina ce, ni ce, ni dai kawai abin da na sa a raina.
Kika zama dillaliyar ƙarfi da yaji.
Na ban yadda in zubar da mutunci na ko na ƴaƴana ba, kuma ni ba zan taɓa yadda in saɓa wa Allah saboda wata buƙatar duniya ba. To inda na tsare mutunci na, na tsare kaina kenan. To wallahi haka muka yi ta rayuwan nan da shi, shi ma ba daɗi. To ranan da za mu yi wani gagarumin faɗa, daman in na ɗan yi tallan gwanjo na, tunda matan nan ta ba mu gida ne a shekara ₦15,000. Kin ga ko ai ta mana.
An yi ƙoƙari gaskiya.
To sai nake tara kuɗi. Ran nan sai yana wanka sai ce mana dan Allah dan Annabi in bashi aron kuɗi. In yi wa zatin Allah, in yi wa waye waye, kar in ce mai bani da shi. Jiya na fita talla, waye mutuwa ije idawo. Sai na ce mishi har ga Allah ni ba zan yi ƙarya saboda kai ba. Saboda kuma ni ba zan iya saba wa Allah ba. Allah ya rufa min asiri, wallahi kaga ina da kuɗi amma ba na yanzu ba ne. Tara su ne 7,000 ne, ina so zan kai wa wance kuɗin gida, kaga yanzu sauran kwana kaza kuɗin mu ya ƙare. Mu samu mu bata, tunda kaga ana ta ziga ta guri yayi arha ta fitar da mota gyara za a bata 70 80 90, kaga mota 15 muke bata ko 20,000 bai kai ba.
Kaza kaza.
Kuɗin da nake haɗa yanzu ma in na gama zan je in karɓo kuɗi na a wani guri in haɗa ko 10 ne in bata rufe mata baki. Na rantse miki da Allah an ta Asma'u daga irin daga wannan faɗan abu. Aiko yana gama wankan nan sai ashe ya kullace ne, sai ya zagaya sai ya Zai samu matar da yamma sai ce wai na kawo mata kuɗi.
Mm. To.
Sai ta ce mana a'a, ban kawo mata. Sai ce wai ai na fito da kuɗi na ce zan kawo mata, ban kawo mata ba. Mata ita kuma gaskiya da ke bata da lafiya, daman tana zuwa karɓan magani a gurin asibitin nan na masu ƙarancin tunani.
Mm. Mm.
Tana da tsananin ciwon kai har aka ɗora ta akan magani, tana da mantuwa kuma yanzu in ta rikice miki daman shawo kanta sai a hankali.
Mm. Mm.
Ai kwan gaya miki mata sai ta wanko kafa ta taho afujajen duk inda ta san za ta neme ni sai da ta je bata same ni ba. Da Allah ya sa da daddare ta zo ta tadda ni, sai ta hau bala'i ta tara min mutane tana ta kuka wai da aman zan iya cin amanar ta.
To.
Na cuce ta, na ci amanar ta, an bani kuɗi in kawo, na zo ban kawo mata ba. Na ce waye bani kuɗi in kai miki? Wallahi da yayyo wankan tsarki ya fa san matar batta da lafiya, da ni da shi fa muke zama, yake cewa kai wance ba dan dai babu wance batta da lafiya ba.
Mm.
Ya za a yi wannan gida a ce naira kaza? Sai in ce to ai mu kake yi wa. Nace i ya ai dai ta wasa da dariya da ke mutum ne mai barkwanci in yaso.
Ai.
Sai ya ce eh shi araha ake.
Wato da ba nan babu shi kansa ya san a arha ake.
In na dan shimfiɗa tabarma ina zaune sai ce eh kina cikin nishaɗi, kin cuci babu wance ba, kin shige mata gida kin hana ta wani, to bari in je in haɗa ku. Irin da ai barkwanci in ce to ai in ta kore ni ga jakata ga taka haka za mu fita da ita titi mu ajiye.
Allah sarki baba. Mm. Eh.
Mai ta dariya, to ni ba sai in koma masallaci ba, dama a can kika tsinto ni kika kawo ni nan kika waye, ai dai wasa da dariya a wannan.
Mm.
To daman fa ya san da wannan tsimammiyar batta da lafiya.
Batalla inna lillahi.
Wallahi da dan na hana shi wannan kuɗin ai bai yadda ba bani da kuɗin, kuma da na ce mishi 7,000 ne ƙarya nake, ya fa haka shine ba zan rufa wa asiri ba. Ashe shi ma zuwa yayi za a damfare shi, ya je ya faɗi halin da yake ciki, an haɗa shi da mai dalili. Mai dalili ya ce ka cin hanci zai nuna mai hotuna 'ya'yan manya da suka yi kwanta aljanu suka aura, ya ce shi zai kori aljanin a aura, ashe shi ma damfararsa za a yi. Zai kai wa mai dalili wannan kuɗi, shine ya zo afujaja in bashi zai fita daga talauci, zai samu ya auri 'yar manyan da za a ɗauke shi daga cikin halin da muke ciki.
Ta. Mm.
Shi kuma wai zai min abin arziki ne, in ya auri wata za a bashi gida ma za a raba ni a ciki. Shine ne kuma na hana kuɗi da za a tafi gurin mai dalili ya ji haushi.
Ka. Inna lillahi wannan cakwakiya da yawa take.
Eh, ya kama hanya an gaya miki ya tafi, ya je ya haɗo ni da mata ta zo ta same ni ta ki shigowa ta ringa ihu, kowa ji ihun babban mace, wai na ci amana ta, na cuce ta, ni macuciya ce, ta ki bari na in mai da zance ita in ba ta kuɗi, ta bani notice in fita in ba ta, daman ba yar arziki ba ce, daman an ce an ga mutum a rana aka janyo shi inuwa, ni zan cutar da ita a aiko ni da kuɗi, daman tana da matsala ga awakinta da dabbobinta bata siyo musu harawa ba, da tana fita irin ƙauye ke ta saro harawa, shine za a aiko da kuɗin in sha kwana da su.
Mm.
To ina na tafi ma na je na wuni na je na cinye wannan kuɗi.
A'a.
Ni kuma da ta bana haushi nace to hai ake nan kai miki kuɗi. Ai wani sai ta faɗi sunan mijin nawa. Baka ce min ta zo da kuɗi ta kawo min kuɗi ba. Baki ce min zaki je gidan wance ki bata kuɗi ba. Daman ni zaki cuta ki munafurta ba zaki bani asiri na ya rufu ba da nawa da naki. Kika je kika ɗauki kuɗi kika je kika yadda kika yi da shi. Nace ka ban ajiyar kuɗi ban baki ba, amma da bakin ki kika ce min. Nace damu na kai da magiya in baka. Ni kuma zan iya ce maka bani da shi ba tunda ina da shi.
Mm.
Amma ga abin da zan da shi. Kuma abin nan da zan yi da shi ni da kai asirin mu zai rufu.
Kuma kuɗi ya mm.
Ba wani nan da rufa min asirin zaki ai da zaki ba.
Mata tana tsaye bugun.
Tana tsaye tana ihu, mutane makota aka taru maza da mata masu wuciya ma da suka dake gidan bakin hanya ne, bakin babbar hanya ce.
Eh.
Aka dinga fakawa ana tambaya, ta cuce ni, ta ci amana ta, wallahi yau ba za ta kwana a gidan nan ba.
Inna
Wallahi yau ba za ta kwana a gidan nan ba.
Mata na kira sai kun yi tawakkali, koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli, ku guje mahaɗari baɗini da zahiri.
Na tattaro ‘ya'yana na fito da su muka je gidan makociya, ta ce makociya ta ce ke ta bata da lafiya, ina ruwanki zaki ce ta ce ba za ki kwana a gidanta ba, ki yi haƙuri ki koma gidan nan.
shi ne.
Ya koma bayan wannan mata mai taɓin hankali suka dinga ci min mutunci, munafuka annamimiya macu.
Mm.
To ni kaina babu wancan cuta ta te da ta bani nima ai inda asiri na da nata zai rufu zani. Amma sai daga baya kuma bayan an shirya ya nemi gafara ta yake bani labarin mai dalili zai kai wa wannan kuɗi a bashi hotuna i zaɓi macen 'yar masu kuɗi da suka mai aljanu da suka ki auruwa, iyayensa suke neman kawai iyayen nema wai suka kawo hotuna akan in an samu wanda zai iya haƙura da larurar su za su mai komai.
Abin da ya faru mai dalili. Mai aljanu a cikin
To kin ji fa damfara ce zan za a mai.
Ashe damfara ce shi ma.
Ya ci mutunci na ya koma bayan wannan mata suka dinga min tijara, suka ringa min rashin mutunci iri daban-daban.
Mm. Mm.
Na fusata iya fusata.
Mm.
Na fusata suka yi ta min damuwa dai a lokacin, dan me zan yi kaza, dan me zan yi kaza, ba ni da gaskiya, in fito da kuɗin in kai mata mana, daman zan iya cutar ta tun tana Da rai ba zan iya riƙe mata amana ba. To ita tsoron da take ji ma kar ta rai ta kasance in ce gida nawa ne. Daga rufa miki asiri in saki a kango na da ba ta ma cewa gurin gida.
Sai kuma.
Kango na saki a kango da awaki ma na zuba. Ya fiye min na ga ke ashe ba haka take baba wance ba matar arziki ba ce, ni ma da za ta rufa min asiri ta kirfa min bare ke waye waye ku fito mata da kuɗin ta ke bata kamar sun ban ajiya. Aka ɗaga hankali na ce ni kuma na rantsi da Allah ba zan ba da wannan kuɗi ba.
Tunda lokaci bai ba.
Lokaci bai ba daman saboda kar in taba zan kai ai akwai sauran kwanaki ta bari in kwanakin yayi sai in kawo. Sannan kuma kuɗin nan ma ni da shi waye ya kamata ya je ya biya kuɗin haya.
Shi ne.
In biya miki kuɗin haya da ƴaƴanki, in biya miki kuɗin haya, ashe ni nake neman rufin asiri, ni da na suturta ki. Ya iya yi miki tijara kun ce miki zani a titi, kuma ya dawo gida bayan kwana ɗaya kwana biyu ya dinga rarrashin ke ce sharrin shedan ne asiri aka yi mai.
Oh.
Ya samu wata babbar inuwa da zai kare kansa na tsohon mijina ɗan tsibbi ne. Sai ya ce eh shi ne suka mishi.
Ya ce shi ne. Shi ma dai tijararsa dai ya zo ya ce shi.
Daman da wallahi da tashi ma a makale da tijararsa sai ya zo ya hada sai ya ce asiri ne, sai a kwamutsa a ce ai ba yin kansa ba ne, da yin kansa ne sai a ringa daure ni da hujjar da bai aure ni da 'ya'ya ba, wanda lokacin da ya aure ni juna muka rufawa asiri, shi ma a masallaci yake kwana ni a makaranta, duk gaba ɗaya mu babu mai gata.
A maƙale da tijararsa. Awa. Shi ma a masallaci ke kwana?
Wallahi a masallaci yake kwana, ba na gaya miki ba shi ma ya kwana yana sallah.
Ya kwana yana zikiri.
A nan ina gama koyo sallah dan gaskiya yana da addini, ina ƙara faɗa wallahi tallahi yana da addini.
Ai ki ce ɗan Jummai ne da ɗan Juma.
Eh ai kuwa dai to ni dan ba ni da ba ni da damar da zan ce zan rama gore.
Ƙwaryar ƙasa ke dukan ta sama. Ali ya ga alwai.
Idan na ce zan zage in rama gorin kin gani dama an ce an rufan asiri kuma na asirin an rufa min tunda dai a matsayin mata aure nake na samu saukin abubuwa da yawa.
Eh.
In ya ce ya sake ni daidai ko in koma gidan matar da ta damu ko in koma makaranta. To kin gani a haka ni ma dai wani lokacin kuma sai sanda ya sauka shi yana nema na da shiryawa yana cewa ai sharrin kaddara ne da asiri jifa ake, in ce to ni ma dai a lokacin da ka faɗi kaza ka faɗi kaza to sai in dan shigo da ni ma nawa gorin, sai in ce kamar san da baka yi tunani baka ce min kaza kaza kaza, to na gani ma dai da kai din daidai ɗaya ne dai an rufa juna asiri, na ganin ma kai ma dai kaza ne.
Inna lillahi. Mm. Mm. Mm.
To shine tunda ba a fushi yake ba kuma ba zai harzuka ba, sai ita dariya ya ce ka ke ma fa akwai guntuwar taki ta jara, in ce to ai zama da kai, in ce nan ka ce min kaza kaza ka auro ne kaga har a makaranta na kwana ne kuma na ce to da makaranta da masallaci ai din na Allah ne, kaga dai duk ba mai gatan a cikin mu.
Eh.
Ringa biyo mishi ta wannan hikimar ina samu ina yau ni ma ina shigar da ina dan yin nawa goron ta haka.
Mm. Tasiga. Kina gwangwajewa ke ba.
To a haka muka ci gaba da wannan rayuwa haka muna nan muna nan in ga miki rana ɗaya sai Allah ya kawo ta baiwar Allah. Ita ma ni ma an ce wai na ruwa baya zagin kada, ni kuma ranan mun je kotu ne sai na haɗu da wata baiwar Allah.
Mm. Mm. Mm.
Ita kuma ita ma marainiya ce ba 'yar gari ba ce, ba ta da uwa ba ta da uba sai miji, haihuwar ta ɗaya kuma sai ta biyu a lokacin da ta haifa, da haifar ta biyan ina ga ko kwana ma 30 cikakke ba ta yi ba a duniya.
Mm.
To yarta tana da yayayye ya karama, ita kuma yar tata yar da ta yaye kenan.
Mm.
Sai ranan kawai ta tashi, daman ita ma mijin baya mata dai kuma gidan gargajiya ne, amma in aka yi abincin dare shi kenan.
Mm.
Wai ranan sai ya zo mata da gurasa, da ya kawo mata gurasa sai ta ci. Kin ga kana jego ya ka ɗauka kaman wani dan daɗi ne miji ya kawo mata, da ta ci sai ta yi wani irin mugun bacci.
Mm. Mm. Mm.
To da ta tashi farkawa kawai da asuba sai ta tarar da bakin yarta haka a buɗe, idan yarinyar a rufe hawaye duk ya bushe.
Mm.
Tana ɗago yar sai ta ga famfas ɗin jikin yarinyar ya faɗi gaba, sai ta ringa ihu ta ringa ihu, sai fatalata ta fito da gudu sai ta zo ɗakin sai ta ce kin ga abin da wana imin, kin ga abin da wana imin. Fatalata tana ƙarasa cirewa yarinyar famfas ɗin da daman kafa ɗaya ta tsinke, famfas ɗin ya cika da jini, yarinya kuma a suma take.
Ita yarinya babbar yarinya ce ko yaya?
Shekarar ta biyu ita aka yaye aka yi wa ƙanwa.
Eh. Na gane.
Aiko sai fatilan nan ta ce to kar ki faɗi wannan zancen a cikin gidan nan. Goya yarinyar nan mu fita. Tana goyawa suka tafi suna kuka, ta ce ba inda za mu wuce sai kotu. Sai suka zo kotu, ni kuma kin san dama a can nake wuni. Sai aka tadda ni a can.
A nan yini nan kwana.
Nan yini nan kwana. Suna zuwa a gigice aka wuce suka shiga gaban mai shari'a aka nuna musu sai ya ce maza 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 a wuce asibiti a je a nemi ran yar a dawo. Aka je asibiti aka nemi mata haka yi wasu ma suka ringa bin a daidaita sahu suna yi wa kansu kuɗin abin hawa suna bin su asibitin.
Ana binta.
Yarinyar nan gaba ɗaya a suma take shekara 2 bata ma cika biyun ba.
Kai jama'a.
Ai da suke faɗa. Ana zuwa ga miki uba da ya ga babu uwa ya babu ya an fita da ita sai shi ma ya gudu. Ai kuwa suka je suka wuni ba a san ina suka wuni ba, suka dawo aka ce an riƙe yarinyar ma a asibiti. Ashe uban shi ya aikata mata wannan. Tace tun da man ba shi ba waye. Tace kowane Ɗaki da ke su ma gidan gargajiya ne, sakata zaka saka kulle ɗakin ka. Daga kai sai mijinka a ciki.
Mm.
Tace in tashi in tarar da an yi wa ya fyaɗe, waye zai yi?
Kai.
Batala tace ki daina ma faɗa, ki daina ma faɗa shine. Ai ku a take aka ba da umarni, su sun tafi asibiti aka karɓi adres, shi kuma a je neman shi, shi kuma ya gudu. To shine bakin san mutane da yan jarida aka za a bibi labarin.
Mm.
To shine ranar da aka bayar. An yi kes ɗin so ɗaya, so biyu, na uku da za a kuma zama sai ne kuma na zo kotun.
Mm.
Ina zuwa sai nake cewa bayo Allah ga ta nan a jan. Sai ake cewa me yake faruwa, aka ce ai wannan yarinya fyaɗe aka yi mata, an mata ɗinki asibiti an yi waye. Sai uwar mijin ta ce wallahi in dai ta tona wa ɗanta asiri a bakacin aurenta.
Mm.
Sai suka kirawo mahaifinta a wani garin.
Mm.
To shi kuma irin yana da larura ta musamman ɗin nan, larurar gani.
Mm.
Sai cewa yayi shi fa ba shi ya haife ta ba, yayansa ne ya haife ta, shi ƙani ne a gurin ƙanin ubanta ne.
Mm.
Don haka in dai ba za ta rufa wa mijinta asiri ba, to don haka babu shi babu ita, kuma bai da gurin da zai sauke ta in ta dawo.
To. To, mu ma ba mu da gurin da za mu sauke ki in za ki ci gaba da labari saboda hali na lokaci, sai dai masu sauraro a tara a shiri na gaba.